Ku je ku yi photostat, ku je ku siyar da abinku, ko a je a samu mai photostat, ke gashi nan ki yi photostat, yara da suke course kaza za su zo su siya a wurinki, in kin gama ki kawo min nawa kawai, shikenan. To amma sai aka ce a'a, photostat din kai gashi ka gani shafi 10 ne, amma an ce maka ₦200. Ya aka yi shafi 10 ya zama ₦200? Har sai su kawo hujja da cewa wai saboda gwamnati ba ta biyan su albashi. In gwamnati ba ta biyan ka albashi, you decline, sign it out, ka daina aikin. Amma ba dalili ba ne ka zo ka cuci 'ya'yan jama'a. Mafi zafin haka shine me? A kada yaro jaraba saboda ya yi tawaye, shi ba zai sai handout ba. Duk mutumin da ya gama makarantar sakandare fa ba dole ne ma ya ɗauki note ba. Ka riga ka gama sakandare, ba ruwanka da malaminka, kawai a zo ana lacca ka yi zaman ka, an gama saurare kawai ka tashi ka fice. Oh, ranar jarabawa ka san yadda zaka ba malamin amsar da ya baka, shikenan kawai. So ba ruwanka. So kar ka ɗauka kawai so corruption ne. Ni ba ni da shakka ko kaɗan wannan abin da suke corruption ne, rashin gaskiya ce. Babu dalili a kan shi jama'a, ya kamata a kawar da shi kawai. A kan shi an jawa yara da yawa matsalolin spill over, a kan shi an jawa yara da yawa matsaloli na carry over. Babu dalili a kan shi. Shi yasa EFCC tana da aiki jama'a. Shine abin da muke magana ɗazu, ka arena level na corruption komai kankanta shi. Idan da za a shigo cikin ire-iren waɗannan abubuwan a ga abin da yake faruwa, duk za a samar da gyara a cikin haka jama'a. Because a lokacin da ya zama waɗanda ake sa rai su za zama malaman gobe ko shugabannin gobe, a ne musu zalunci, me kake tunani al'amari zai kasance? Kai ka je yanzu ka ga yadda yaran ba su da imani, sai mutum ya ce ina wahala ta kaza kaza kaza, ba wanda yake jin tausayin ka. Sannan nobody come to your aid. Ma'aikatar ilimi, kwamishinan ilimi, ba ruwan kowa da kai, ka gama wahalarka. Sai ka gama shi kenan, kuma sai ka zo. Shine na haɗu da wani, ina ce mishi sai mutum ya gama wahala ya karatu, ko kuma malamai ku zo ku ce mishi ya ji tsoron Allah, kuma ba ku yi tarbiyyar shi ba, sai ya ce shi bai san Allah ba, sai ku ce ya yi ridda. Shine asali akwai matsaloli ne waɗanda ana buƙata a samar da gyara jama'a, ana buƙata a samar da gyara. Who will voice it out on behalf of the students? Waye zai je magana waɗannan a madadin ɗalibai? Dole ne a samar da solution jama'a. Amma ba gaskiya saboda Allah, samar da makaranta polytechnic ko FCE a cikin jama'a ba ƙaramin alheri ba ne, kama bai kamata ya zama dalilin da kuma za a yi ta wahalar da ɗalibai ba. Duk ka gama wahalar da su fa dai za su fita makarantar wata ran. Me kake tunani in kuka haɗu da su? Ko kun fahimta jama'a? So kamata ya malami ya rinka kallon ɗalibi a matsayin ɗa. Mun karanta a hadisin Nasa'i a nan, ka rinka kallon shi wannan a matsayin ɗanka ne, sai kai tunani ya za ka yi ka taimake shi. Kai tunani wani ne ya turo shi karatu, shi ma ɗan wani ne. Kai tunani kai kuma ran da za ka tura naka fa. Alright, sai kai tunani yanzu shekara ka nawa? Shekara ka 60. Duk abin da ake ciki nan da shekara 30, 40 ka bar lecturing, haka ne? ‘Ya'yanka ƙanana kuma za ka yi tunanin zuwa wannan lokaci sun taso sun zama irin waɗannan ‘ya'yan da ke gabanka. A lokacin me kake tunanin aka ce ana mu'amalantar ‘ya'yanka irin yadda kai ‘ya'yan jama'a? Ko kun fahimta jama'a? Wannan abin gaskiya abu ne wanda yake ya kamata a ɗauki mataki a kai, kuma matakin ba wa mataki ne na hargitsi ba, a'a. Iyayen 'ya'ya da dattawa da malamai sai su shirya, sai a je a samu provost na makaranta ko daraktan makaranta: ranka ya daɗe, mu jama'a ka ne nan, 'ya'yanmu duk suna karatu a ƙarƙashin ka, amma ga koke-koken 'ya'yanmu, kar ku yi da fatar baki. Sai a gabata a rubuce, sai a samu wani ɗan boko sai miƙe sai ya fassara mishi, ya yi jawabi: ranka ya daɗe, gashi, in an yi nazari kwana 2 a nemo mu. Shi kuma ya tashi ya bincike a haka. Domin wallahi wasu rashin gaskiyar da wasu malamai suke shiryawa a cikin makarantu suna ɗaukan cewa ba a da labari a cikin gari. Idan suka fara sanin cewa ana da labarin irin wannan masaniyar a cikin gari, wallahi al'azimi jama'a, za su ga wannan babban abin kunya ne gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nan ya kamata a saurara insha Allah ta'ala har sai an zo karatu na gaba. Na'am, bari mu ɗan ga tambayoyin menene yake cewa.
Inda ka ce ayar da ka karanto, innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa
Na'am.
Ka ce Ma'ida, amma Ali Imran.
Ali Imran ce, su da baka ne nake je. Na'am.
To, wani yana da tambaya ne, bai rubuto tambayoyin ba, sai dai kawai ce yana da tambayoyi guda huɗu, ban sani ba. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kake tambayoyin nawa ba darasin da kai bane, shi yasa nake nema, ban sani ba ko za a bani izini.
Sai dai za ka zauna ne zuwa gobe. Yau ranakun ne na darasi shine yanzu za mu tafi wurin wani darasin jim kaɗan. Haka abubuwan namu suke. So weekend ranakunmu ne na darussa. Idan muka baka lokaci yanzu, lallai mun baka lokaci, amma ƙarshen ta lokacin jama'a darasi zai yi gaba ɗaya, sai kuma ka ji an ce to abubuwan sun zo. Amma in ka zauna ka kwanan da ka sauka gobe, sai ka yi sammako ka zo, sai mu tattauna insha Allah. Ƙarfe 7 insha Allah, don ni ma dan makaranta ne. In ba dan ma zan saurare ka ba, ƙarfe 7 ni ma zan tafi aji. Allah madaukakin sarki ya taimaka. A nan za mu saurara insha Allah.